Farashin buhun masara ya sauko a kasuwar Dawanau ta jihar Kano, inda yake tsakanin Naira 35,000 zuwa Naira 37,000 a wannan makon, saɓanin Naira 36,000 zuwa Naira 38,000 a makon da ya gabata. A kasuwar Ɗandume jihar Katsina kuwa farashin buhun masara yana tsakanin Naira 28,000 zuwa Naira 34,000. A kasuwar Zamani da ke Adamawa kuwa tsawon makonni 2 kenan farashin bai motsa ba, yana nan a Naira 30,000 cif. Sai kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna, inda ake sayar da buhun masarar kan kuɗi Naira 27,000, wadda ita ce mafi arha a jerin kasuwannin. A birnin Iko, kasuwar Matuwab International Market, farashin masara ya tashi daga Naira 43,000 da ya tsaya a tsawon makonni 2 zuwa Naira 47,000 a wannan makon. Ga masoya shinkafar gida kuwa farashin buhunta ya sauka daga Naira 120,000 zuwa Naira 110,000 a kasuwar Matuwab International Market da ke Lagos. Sai kasuwar Dawanau da ke jihar Kano ake sayar da buhun shinkafar gida tsakanin Naira 80,000 zuwa Naira 90,000 da kuma Naira 100,000. Yayin da a kasuwar Ɗandume da ke jihar Katsina buhun shinkafar yake kan kuɗi Naira 75,000 zuwa Naira 95,000. A kasuwar Saminaka da ke jihar Kaduna farashin ya tsaya a kuɗi Naira 75,000. Sai kasuwar Zamani da ke jihar Adamawa, inda ake saida buhun shinkafar Hausa tsakanin Naira 84,000 zuwa Naira 90,000, saɓanin Naira 86,000 cif na makon da ya gabata. A ɓangaren shinkafar waje kuwa, wato foreign rice, farashin ya tashi a kasuwar Ɗandume zuwa Naira 68,000, saɓanin Naira 66,000 na makon da ya gabata. A kasuwar Dawanau kuwa jihar Kano buhun shinkafar wajen yana nan tsakanin Naira 57,000 zuwa Naira 62,000. Sai dai farashin buhun shinkafar baturen a kasuwar Saminaka har yanzu yana da 'yar tsada haka, inda ake sai da ita akan kuɗi Naira 88,000, yayin da Matuwab International Market da ke Lagos farashin ya kama kan kuɗi Naira 65,000 kamar makon jiya. A fannin taliyar supageti kuwa ba a samu canji mai yawa ba. A kasuwar Matuwab International Market da ke Lagos ana sai da katan ɗinta akan kuɗi Naira 16,000. Sai kasuwar Ɗandume da ke jihar Katsina ake sayar da katan ɗin akan kuɗi Naira 19,500. A kasuwar Dawanau kuwa yana tsakanin Naira 13,500 zuwa Naira 14,500. Sai a kasuwar Saminaka ake sai da katan ɗin taliyar supageti kan kuɗi Naira 14,000. Yayin da a kasuwar Zamani da ke jihar Adamawa ake sai da shi tsakanin Naira 13,500 zuwa Naira 18,000. Farashin wake kuwa a kasuwar Ɗandume da ke jihar Katsina farashin bai sauya ba, yana tsakanin kuɗi Naira 105,000 zuwa Naira 110,000. A kasuwar Dawanau da ke jihar Kano kuwa farashin buhun waken yake tsakanin Naira 65,000 zuwa Naira 70,000 da kuma Naira 80,000. A kasuwar Zamani da ke jihar Adamawa kuwa buhun yana tsakanin Naira 65,000 zuwa Naira 75,000. Sai kasuwar Matuwab International Market da ke Lagos farashin waken yake kan kuɗi Naira 95,000 kamar makon jiya. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.